To fa, za a rataye Nadiya da Wada a cikin shahararren shirin nan na Labarina saboda kama shi da laifin wato cin amanar ƙasa a cikin dai wannan shahararren shiri. Kamar da yadda mun sani, a bincike ya ga an gano cewa dumu-dumu shi ne wanda yake kawo wa waɗanda suke cikin wannan gida kayan maye da kayan shaye-shaye, kamar da yadda Jamila ta tona masa asiri. A yanzu za a rataye Nadiya da shi kansa Wadan kamar da yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Kamar da yadda kuke gani a wannan bidiyo, za mu iya cewa fa a yanzu ƙarshen Nadiya ya riga da ya zo, domin kuwa kamar yadda kuke gani gashi nan fa an antaya mata wato igiya ko mu ce abar rataye mutane wanda ake rataye masu laifi, kamar yadda kuke gani gashi nan an makala mata shi a wuya, ita kanta ta ɗaga wuyan don a makala mata shi ya shiga sosai kamar da yadda kuke gani. Sannan kuma ga wato Jamila a gabanta ake so a shi Nadiyan domin dai ta gani ta tabbatar, saboda idan muka manta ba, babu wadda ta yi wa Nadiya shiga hanci da kudindine kamar, ma'ana dai babu wadda ta yi wa Jamila shiga hanci da kudindine kamar ita Nadiya. Nadiya ta takura Jamila a cikin wannan gida, kuma Jamila a yanzu an fahimci cewa mutum ne kirki ce, ba ta da ko a ma'ana dai ba ta da wani laifi. A yanzu dukkanin laifin da take ita da nasarar ta zama salaha ta zama mutum ya kirki, hakan ne masa don kurwa ga kanta ƙasa ba ma ta iya ɗauke ta kan wannan ratiyar da ake wasu Nadiya kamar dai na kuke gani. Duk da cewa ita ma ɗaya jami'an tsaron kanta a ƙasa ba ta so ta kan yadda za a rataye wato Nadiya ma cikin dai wannan shahararren shiri na Labarina. Kamar da yadda muka gani, rataye Nadiya a cikin wannan wato shiri na Labarina ya samu wani asali ne duk lokacin da aka masu dumu-dumu da shan kayan maye a cikin wannan gida da kuma kita doka da sauran yin abubuwan da ba su dace ba, kamar da yadda suke keɓewa da shi yiwa da ke nan. Kuma yadda kuke gani shi kansa warin yanzu fa yana ruwa domin har da shi za a yi wannan rataya shi kansa. Gashi nan an makala masa wannan abu a wuyansa, sannan kuma kawai ja za a yi a dame ta. Ga jami'an tsaron da wato assistant controller wanda shi ne ya yanke wannan hukunci, ga shi can a baya yana kallon Nadiya kuma yana amana da yana kallon Nadiya da Jamila kuma yana kallon Wada. Wato dai a gabansa za a rataye Wada da wakil aikin nasa Wada a gabansa da a rataye shi da kuma ita prisoner wato Nadiya, kamar yadda kuke gani a cikin wannan shahararren shiri. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani an kawo su ɗaki na musamman domin a rataye su. Amma ko a ganin ku masu kallon wannan shahararren shiri na Labarina, a ce yau an wayi gari za a rataye Nadiya kamar dai yadda kuke gani. Idan aka ce hakan ya faru a cikin wannan shiri, ya za ku ji? Menene ra'ayinku? Ya za ku ji? Shin hakan zai burge ku ko ba zai burge ku ba? Muna so mu gani ne, shin an fara tausayawa Nadiya a cikin wannan shahararren, ma'ana dai makallata wannan shiri sun fara tausayawa Nadiya ne ko kuma a'a har yanzu ba sa tausayin Nadiyar? Ya kamata dai ku bayyana mana ra'ayinku yanzu a comment section mu ji ta bakin ku cewa idan aka rataye Nadiya a cikin wannan shiri hakan zai muku kyau ko ba zai muku ba, hakan zai burge ku ko ba zai burge ku ba? Sannan idan aka rataye Wada shi ma hakan zai burge ku ko ba zai burge ku ba? Muna so mu ji ra'ayinku domin kuwa mu ƙara tabbatar da cewa shin wai har yanzu makallata wannan shahararren shiri na Labarina suna tausayawa ita Nadiya ne ko ba sa tausaya mata? Suna tausayin Wada? Shi daman Wada baban tausayi bane domin koyi da makamanta ba shine wato ummul aba'isin haddasa dukkanin abubuwan da suke faruwa na rashin gaskiya a cikin wannan gidan yari. Irin su ne 'yan sandan da ake kira, ma'ana dai jami'an tsaron da ake kira masu tamanti wanda suke gurɓata nagari. Domin ko kamar da kuke gani irin su assistant controller mutanen kirki ne. Domin kamar mu gani da shi yake yaƙi da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gida na prison. Amma kuma irin su Wada mutane ne waɗanda wato maciya amanar ƙasa da sauransu, kuma duk yanda muka gani a cikin dai wannan shahararren shiri na Labarina.